Malaminmu na gaba shine Malam Huzaifa, wato zai karantar da mu abin da ya sauka. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin duk abin da zai karanta. Kuyin shine Tarbiyatul Aulad, babban abu kenan ko? Har yau dai wato ya komo wajen mata, tarbiyya ta yara ƙanana. Allah ba mu tarbiyya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmi, ina muku sallama ta addinin musulunci. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka. Wannan haɗuwa tamu ta biyo bayan ziyara kamar yadda malam ya gabatar, sai kuma tunatarwa wadda za mu gabatar a yanzu domin ya kasance zaman namu ya kasance mai alkhairi. Tunatar da juna a ɓangaren abin da ya shahi addinin musulunci, wannan wani alkhairi ne babba. Kuma inda za a ce a duk lokacin da musulmai za su haɗu a wani waje, za su zauna su ringa tunatar da juna, to tabbas da an samu alkhairai waɗanda suke masu yawa. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Malam ya riga ya yi bayani, kuma Sheikh Malam Ali ya yi ta'aliki bayan bayanin shi. Malam ya taɓo mana abin da ya shahi almu'ashara. Almu'ashara shine zamantakewa ta rayuwar armi. To duk inda aka samu zamantakewa ta rayuwar armi ta yi kyau tsakankanin mata da miji, to ana kyautata zaton abin da zai biyo baya shine za a samu zuri'a mai albarka. Wannan zuri'a mai albarka idan ta zo, yaya ne za a gudanar da ita? Allah cikin ikon shi, addinin musulunci ya yi bayanin komi. Kenan akwai karantarwar addinin musulunci ƙarƙashin yanda za a gudanar da tarbiyya a cikin inuwar addinin musulunci, wanda kuma wannan shine maudu'in da zan mu tattauna, ma'ana tarbiyya ta 'ya'ya a ƙarƙashin inuwar addinin musulunci. Abu na farko dai, in aka ce tarbiyya, shine wani ɗan aiki ne wanda ake yi ga yaro, wanda ake mishi shi tun daga lokacin da Allah ya sako shi cikin duniya zuwa lokacin da zai zamanto ya kai munzali na balaga. Duka tsawon wannan shekarun, ga mata yana kasancewa shekara 13, ga maza yana kasancewa shekara 15. Daga lokacin da mutum ya zo duniya har zuwa wannan shekarun, uwayen shi ne suke yin ɗawainiya da shi. Su kaɗai suke kwanci tashi, su bi dare su bi rana, su gani sun kula da rayuwar shi. Shin wannan shekarun da za a ɗauka, iyakar abinci ne za a ba shi da abin sha, shi kenan an sabki yaunin shi na tarbiyya, ko kuma a'a, akwai waɗansu abubuwa wanda ya kamata a ce an sabki? To lalle in aka ce addinin musulunci, ana magana ne akan abin da yake na tsari. Addinin musulunci yana da tsarin shi, sannan kuma yana da karantarwar shi. Babban abin da zai zamanto mana matashiya a ƙarƙashin wannan bayanin da zami shine hadisi wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, hadisin Abdullahi bin Umar. Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, yake cewa: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkaninku gabaki ɗaya kowa yana da kiwo da aka bashi, sannan kuma za a mishi tambaya akan kiwon da aka bashi. Wannan magana tana da girma sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, dan ka gane me ake nufi, sai ya ce al-imamu ra'i, sai ce wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba mai kiwo ne. Suwa yake kiwo? Yana kiwon al'umma ne wa'inda yake shugabanci.
To radda aka tahi ranar alkiyama, Allah Ubangiji zai mashi tambaya akan wa'innan al'ummar da aka ba shi kiwo. Dan kada ya tsammanin kayan wasa ne, an zo za a yi zaɓe sai ka hudo takardar ka ce kai ma kandida ne, ku zaɓe ni zan muku famfon hura. In an tahi ba su ƙara ganin ka. Radda ka koma ga Allah, Allah zai tambaye ka wa'innan al'ummar da aka baka jagorancin su, ka sabke haƙƙin su ko baka sabke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum mai kiwo ne a cikin iyalan gidan shi. Uba ne kai, kana da mata, kana da ɗiya, ka san da cewa duk radda ka koma ga Allah sai Allah ya tambaye ka akan wannan matai, sannan kuma sai ya tambaye ka akan wa'innan ayan da ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kare ba, sai ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace da take gidan mijinta ita ma mai kiwo ce a cikin gidan mijinta, sannan kuma za a yi mata tambaya a gobe kiyama akan wannan kiwon da aka bata. Annabi yake cewa wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyati. Kada kai tsammanin wai ko shugaba da miji da mata ne kadai. Annabi ta yi hatta da mai hidima shi ma dai mai kiwo ne. In aka ɗauke ka a ɗan shago, wani ya buɗe shagon shi sai ce zo kai ne yaro na baka amana kake kula da shago, to wannan kiwo ne aka baka. In wani ya je sai shanun shi ko awaki ya baka ya ce gashi nan ka ringa kiwata, aka yi yarjejeniya zai baka kaza, kiwo ne aka baka. In ka ha'ince shi gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka. Sai annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Yake cewa gabaki ɗayan ku masu kiwo ne, sannan kuma Allah zai tambaye ku akan wannan kiwon da ya baku. To anan wannan hadisin da muka karanta zai zamanto mana matashiya ne da zata ba mu damar fahimtar cewa duk abin da za mu gudanar a ƙarƙashin tarbiyyan yaranmu, wannan abin Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu akan shi. Shin mun sabke haƙƙin da yake kanmu nasu, ko kuma dai wasa muka yi da haƙƙin su mu sabke ba? Umar bin a lokacin shi sai ya kasance wani uba yana wato gallaza ma yaron shi, sai kuma yaron yake kin yi mishi biyayya. To sai abin ya ba uban haushi, ya ga bai dace ba a ce ya aihi ɗa kuma ɗa bai mishi biyayya. Sai ce to bari ya kai ƙara wajen Amirul Mu'minin. Sai ta wajen Sayyidina Umar ya ce wannan ɗana ne, ni na aihe shi ne, tarbiyyar shi, na bashi kulawa har ya girma, amma yanzu ya girma shine yake ƙin yi mini biyayya. Kai Umar ya ce a kira yaron nan. Aka kirawo yaro aka ce kaji kaji babanka ya ce baka mishi biyayya kaza da kaza. Ya ce eh haka nan ne. Ya ka ce to me yasa? Sai ce ya Amirul Mu'minin, shi wannan baban nawa da ya zo yake cewa ban sabke haƙƙin da yake nashi a kaina ba, shi ma dai bai sabke nashi haƙƙin a kaina ba. Saboda a karan farko ma da ya tashi bai sa mini sunan kirki ba, bai sa mini sunan kirki ba. To kun ga idan har a wajen sa suna ma haƙƙi ne mai girma wanda shari'a za ta iya kama ka a kan shi, to ya kake gani kuma wajen sauran al'amura? A cikin al'ummarmu akwai wanda ba su sama ɗiyansu sunan kirki. Uba zai iya zawa ya sama ɗiyar shi Khadija, amma dai yanzu in ya shiga gari kasuwa neman abinci sai uwar ta maida ta Dija, ko sai a maida ta Dija, ko kuma ta ringa kallon wata seri inta a tele sai a maida ɗiyar Joselina, ba ta san ma me ma'anar sunan, sai a ringa kiranta da wannan sunan. Alhali kuma suna aka sa mata na addinin musulunci mai ma'ana, sai a ɗauko sunan wata arniya wadda bata sallah ya a sa mata. Alhali kuma shi sunayen da ake sa ma yara yana yin tasiri a cikin rayuwarsu. So da yawa akan sa ma mutum sunan Nana Khadija, ana fata ne halinta da ɗabi'unta ya daidai da Nana Khadija. Hakan aka sa miki sunan Aisha, haka ne. To ke uwa da kika mai da ɗiyarki Joselina, me kike so kenan ana? Kina so kenan ke ma ɗiyarki ta zamanto irin ta ko? Tun daga nan an samu matsala. To a gurguje, yaya za a gudanar da wa'innan? Za mu ba da wa'insu daga cikin hanyoyi guda shidda wa'inda za su kasance tafarki ne da kuma tsari na gudanar da tarbiyya a cikin gida ga yara. Abu na farko shine at-tarbiyatu bil qudwati hasana.
Za mu yi tarbiyya ne amma muna ba da kyakkyawan misali. Ba zai yiwu ba kai da kake ba da tarbiyya kuma ya zamanto abin da ake kallo a wajenka ya saba ma abin da kake ɗorawa a kai. Kahin kai tarbiyya ya kamata ka zamanto kai karan kanka mai tarbiyya. A matsayinki na uwa wanda kike so ɗiyanki su samu tarbiyya, to alamar tambaya ta farko shine, shin ke uwa kina da tarbiyya? Shine abin da ake cewa a tarbiyatu bil qudwatil hasana. Duk abin da zaki dora su akai na tarbiyya ya zamanto kin rigaye su aikata shi a aikace, dan ya zamanto kin zamanto musu kyakkyawan misali a cikin abin da za su aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato jagora na shari'a wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko shi a matsayin manzo. Mu kuma sai aka ce mana muna da kyakkyawan abin koyi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi, sai ce uswatun hasana. Haƙiƙa ya kasance kuna da a wajen ma'aikin Allah kyakkyawan kyakkyawan abin koyi. Idan a cikin abin da ya shayi addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya zo da musulunci, shine yake karantar da shi. Ana nuna mana cewa kyakkyawan abin koyi shine madubinmu wanda za mu kalla ya zamanto mun yi koyi da ɗabi'un shi da halayen shi. To yaya al'amarin yake a lokacin da ya shahi cikin gidanmu? Shin a matsayinki na uwa kina nuna ma ɗiyarki cewa ya kamata ta zamanto mutum ne kirki ta hanyar yin ayyuka managarta, ko kuma a'a ke ayyukan banza kike yi a aikace amma kuma so kike yake ta zamanto mutum ne kirki? Wannan abu ne mai mahimmanci wanda ya kamata mu lura da shi. An tambayi Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, aka ce yaya ne ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama? Sai ta ce mi? Ta ce kana khulquhul Qur'an, wato ɗabi'unsu sun kasance alƙur'ani. Ya ɗabi'un Annabi suke karanta alƙur'ani. Duk abubuwan da alƙur'ani ya zo da su na umarni da kyakkyawan halaye da ayyuka waɗanda suke managarta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance farkon wanda yake gabatar kowa wajen aikata su. Za mu ba da misali guda ɗaya a gurguje. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi istighfari a kullum so 100, aƙalla so 70. Wannan shine Annabi wanda an yaye mishi zunubin shi gaba da baya. A kullum sai ya ce Allah na tuba, Allah ka yafe mini so 100. Da ni da kai da muke saba ma Allah kullum kullum, sau nawa muke cewa Allah ya yafe mana? To wannan shine jagoranci wanda yake abin koyi. Ya zama wajibi uba da uwa su kasance abin koyi ga ɗiyan da suke ma tarbiyya. Duk abin da zaki ki tabbatar abin mai kyau kike nuna ma wato wannan ɗiyar taki. Abin da nake iya tunawa, wani lokaci ya kasance akwai wata uwa wadda take ma ɗiyarta tawai. Ai mun san tawai ko? Tawai shine yaro da ake ɗaga shi yana kuka ana jewa shi. To sai zamanto sunan ɗiyarta ta Farida. Yanzu tana jewa Farida sama tana mata tawai, sai take waƙe. Mata da waƙe ba a raba su ko? Take yi tana an fari fari, an fari fari, ɗan iska. Sai ta yi haka.
Subhanallah.
Tana ji an fari fari, an fari fari, ɗan iska.
Subhanallah.
Yarinya ƴar ƙararrawa da magana ba ta fara ba, an fara koya mata zagi. Da me za ta taso?
Gaskiya.
Da zagi za ta taso. Kuma wannan zahira ce da ta yi a gidaje. Yara, uwa tana cikin ɗaki tana jin su, babbar tana zagin yaran ƙanana, amma kuma ta yi shiru bata ce komi ba. Yaran ƙananan kenan da me za su taso? Da zagi. Uwa tana salula tana yin gulma, ɗiyanta sun taso sun gama mata tana gulma, da me za su taso? Da gulma. Amma in kika kasance managarciya wadda take ba da kyakkyawan misali a gidanki, kullum an yi sallar magariba Qur'ani ke ɗaukowa ki karanta. Wata ran yarinyar ki da kanta za ta je ta ɗauko Qur'ani in lokacin yayi, sai dai ki ga ta ajiye Qur'ani, sai ki ce kai wa ya sa ki? Me yasa? Saboda ta gani mamata tana yi, shine zai zama na kwakwalwarta. Amma in ya zamanto kina ba da misali mara kyau, sai ta taso da wannan gurɓataccen abin. Uwa a nan ina cewa akwai shahararren magana da ake cewa al'ummu madrasatul ula, musamman uwaye mata. Ita uwa ita ce makaranta ta farko ga yaro. Yaro in ya taso kullum da wa yake tare? Da mamashi yake.
Ta goya shi a baya, ya yi kuka ta ba shi nono ya sha, in an jima ya yi tsari ta wanke shi. Duk kullum shi idan shi akan wa yake? Akan mahaifi. Saboda haka wajibi ne mahaifiya ta kasance managarciya kafin ta yi magana za ta tarbiyyantar da 'ya'yanta. Shi yasa ai musulunci ya yi horo da cewa in mutum ya tashi arme wajibi ne nemo ta kirki, dan saboda irin wannan. Amma in ka ɗauko mai kunduma zagewa, za a samu kunduma kunduman zagi a gidanka bahu. Wannan tsari na farko kenan. Hanya ta biyu daga cikin hanyoyin da ya kamata a bi wajen tarbiyyantar da 'ya'ya akwai at-tarbiyyatu bit-tadhkiri wal iza, shine tarbiyya tare da yin wa'azi da kuma tunatarwa. Yara so da yawa sukan yi kuskure a cikin rayuwa ta yau da gobe. To yaya za ka yi ka hukunta yaro in yi ba daidai ba? Hakika Alƙur'ani mai girma ya yi ishara a gurare da dama da yake nuni zuwa cewa lalle wa'azi da kuma wa'azantarwa yana yin tasiri ƙwarai da gaske a cikin rayuwar mutum. So da yawa wani sai ya ringa ganin cewa in yaro yayi ba daidai ba, abin da ya kamata shine a ɗauko bulala a rataye ta a zane shi. Wani lokaci bugu kaɗai bai ya sawa mutum ya samu tarbiyya. Yana da kyau a ringa amfani da wa'azantarwa, yana da kyau a ringa amfani da tunatarwa, ana karantar da yaro abin da ya kamata da kuma wanda bai kamata ba. Wani lokaci yaron ka zai ɗauko ba shi ba ne tarbiyyar da ka bashi. Yara suna wuta waje cikin abokansu, yara suna wasa ko? To cikin abokansu na waje sai ka ga ya ɗauko wani abu wanda a gidanka kai baka san shi ba. Za ka zamanar da shi ne, kai wane, eh, abin nan da kake yi bashi da kyau, ka bari ka ji ko? Sai a kwatanta mashi wannan abin bashi da kyau cikin sauƙi, cikin uslubi mai kyau da tafarki wanda yake managarci, ta yadda zai fahimta, ta yadda za a farraƙe mashi, a bambanta mashi hanya ta gaskiya da kuma hanya wadda take lalatatta, hanya wadda ya kamata a ce ya kauce mata. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ayi tunatarwa. Me yasa Allah ya ce ayi tunatarwa? Dan saboda ita tunatarwa za ta amfanar ga wanda yake mai imani. To haka tunatarwa take da amfani ga yara. Wani lokaci ana zamana ba wani abu ne ba, sai ka tara yaranka ka zamanar da su, ki zamanar da ɗiyanki a gaban ki, ki musu wa'azi, ki tunatar da su Allah, ki gaya musu abin da ya dace na rayuwa da yadda za su yi. Wannan abin yana da matuƙar amfani, amma daga cikin al'umman waɗanda suke yin wannan sun yi karamci kaɗan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, Ibnu Abbas ya yi riwaya yake cewa wata rana ina tahiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina bayan shi a saman dabba. Ku duba tarbiyya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dabba ce ake tahiya, amma Annabi sai ya goyo shi a baya. Kamar yanzu a ce a nan garin wane ne oga? A nan garin wane ne oga? Mai martaba za ce ko préfet ko maire? Préfet ko? Sai a ce ga préfet na ya zo zai wuce cikin gari, kowa yana kallon shi a saman inji yana tuka, kuma ya goyo wani a bayan shi. Yanzu wannan wanda préfet ya goyo a bayan shi, goben kun haɗu da shi a gari, ya zo sayan wani abu a shago, kai ma ka zo, ya za a yi? Sai ka ce a ranka daɗe, bismillah, a fara bau. Kai da kanka zaka faɗa ko? Aka tambaye ka me yasa, sai ka ce a wannan da préfet suke yawo. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyo Ibn Abbas a bayan dabba suna tayya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya gulam, inni uallimuka kalimati. Ya ce yaro, ni ina so in sanar da kai wa'insu kalmomi. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azi zai mishi, wa'azi zai mishi, yana ɗan ƙaramin yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ihfazillaha yahfazuka. Ka kiyaye Allah sai Allah ke. Wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne. Duk inda abin Allah yake ka kiyaye shi, kakka shiga haƙƙin Allah. To kai kuma duk inda ka tayi Allah ba zai ƙyale ka ba, zai kiyaye ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, ihfazillaha tajiduhu tijahaka. Ka kiyaye Allah sai ka samu Allah a ina? A gaban ka, kusa da kai. Duk inda ka tayi lokacin sallah yayi, to kai sallah, kada ka yarda kai wasa da ita. Inda ka tayi kada ka saba ma Allah, domin Allah yana ganin ka. In kai haka nan, to duk abin da ya taso ma za ka samu Allah a ina? Za ka samu Allah a gaban ka kusa da kai. Sai yake cewa wa izasta anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako Baka neman taimako a wajen wani cikin abin da yake na Ubangiji ne shi kaɗai. Sannan kuma iza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙo ka tambayi wani, wa za ka tambaya? Za ka tambayi Allah ne. Wannan da uwa za ta zamanar da yaronta a gabanta ta karantar da shi wannan hadisin kaɗai, ba ƙaramin abubuwa ba za a samu a ƙarƙashin shi. Saboda haka yana da kyau yara idan suka yi ba daidai ba, in za a maido su kan tafarki madaidaici, ya zamanto an biyo ta hanyar wa'azantarwa da faɗakarwa a hankali, ba tare da an sa unfa a ciki ba, ko kuma abin da yake na matsawa ko kuma bugo hatta kai ga wannan ba. Ba laifi ba ne, yaro yana da tsoro na bugu, kuma bugu ai kowa bai so, ko babba bai so a buge shi, baranta na yaro ko. To akwai abin da ake yi wanda magabata sun jarraba shi, sun ga kuma yana yi. Shine yana da kyau a ringa rata yar dorina a cikin gida a ajiye ta, ko yar bulala. In yaro ya wani abu sai a ce ka ganta can ko, to zamana mana anan, insha Allah ba ya tashi ba. Me yasa? Saboda ya san in ya tashi jikin shi zai yi, jikin shi zai amsa, jikin shi zai gaya mashi. To ana tsoratar da yaro da bugu ne, ba wai ana bugu bane dan a ji mishi ciwo. Da ƙarshe zai a wayi gari wannan bugun bai mishi tasiri, ya fasa tsoron bugun. Daga lokacin da ya fasa tsoron bugun kuma ya san sare in yayi ba daidai ba ma, in ya zo gida menene? Bugo ne, zai iya shanyewa. In ya shanye shi kenan an wuce wajen. Kenan abu na biyu shine a yi tarbiyya ta hanyar yin wa'azi da kuma faɗakarwa da tunatarwa. Abu na uku a gaggauce shine a tarbiyatul ruhiyya, shine a yi ma yaro tarbiyya ta ruhi, a gina ruhin shi akan addini. To ya ne za a yi a gina ruhin yaro akan addini, ya zamanto tun a tasowar shi ma shi da ya taso a cikin addini ya taso gaba ɗaya? Ba wai yanzu ba sai yaro ya girma ya gagare ku, an rasa yadda za a yi da shi, sai kaga an fara bi makarantu makarantu ana cewa wallahi yaran ne ba su ji da Allah, ni dai mallam a samu a zamanar da shi ringa zawa makarantai. Ba zai yi ba yaro ya girma ya kan gare ta ko yanzu a kai ma malam, malami zai mai to tun yana ƙaramin shi kamata ku daidaita shi. Hanyoyin da ya kamata a bi wajen yin tarbiyya ruhiyya, a tsarar da yaro ya zamanto ya samu tarbiyya ta ruhi, akwai hanyoyi kamar guda biyar. Hanya ta farko shine ta'azizu alaqatil walad bi ibadati rabbi, a ƙarfafa alaƙar yaro tun yana yaron shi da ibada ga ubangijin shi. To yaya ne za a yi a ƙarfafa alaƙar yaro da ibada ga ubangijin shi? Hadisi ya tabbata daga al-Imam al-Hakim da kuma Abu Dawud, hadisin Umar Amr bin al-As, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: murru auladakum bis salati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10 wa farriqu bainahum fil madaji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku umarci yaran ku kanana da yin sallah a lokacin da suka shekara nawa? A lokacin da suka shekara 7. Shekara 7 sallah bata hau kanshi ba, ba dole ba sai yayi, amma ka ce a koya mashi. Me yasa? Dan saboda a yanzu ne za a karantar da shi abin da ya kamata ya a rayuwar shi. To haka sauran ibadu na nafilfili, na azumi, na zuwa wajen karatu, duka abu ne wanda yaro tun yana ƙarami kamata a koya mashi. So da yawa an mun masallacin juma'a za mu gani wasu daga cikin uwaye sun ɗauko yaran su ƙanana, wani yaron magana mai bai iya da kyau, an zo da shi masallaci. A an kashi ne wasa dan ya ga mutane ya ji daɗi. A karantar da shi ake yi ya ringa zuwa masallaci ya sallah. Ke yanzu a matsayin ki na uwa wadda kike tare da yaro, shin kina karantar da shi yaya ya kamata ya bautata ma Ubangiji? Alal akalla ki koya mishi arwalla, tunda ke in lokacin arwalla kina gidan, ki kira shi ki zamnar da shi, ki ce mishi kai arwalla ce wannan abin da zaki zata sa insha Allah wata ran zaki ga yaro ya ɗauko sahani shi da kanshi. In kika tambaye shi me zai, sai ka ya ce maka arwalla. Saboda me yasa? Saboda ya gani mahaifiyar shi tana.
Kwarai.
Amma in kika kasance mahaifiyar da ita sallan ma bata sha mata kai ba, to insha Allah ɗanki zai taso bai ma san me sallah ba. Za a karantar da yaro girman Ubangiji da girman bauta ga Allah, wannan abin zai shiga cikin ruhin yaro ya zamna. Ban na mancewa cikin shekarun baya an samu, ban sani ba a ƙasar Turkiya in ban mance ba, aka samu wani daga cikin masu mulki ne ko masu hannu da shuni ya ɗora wata ƙa'ida. Yara mun sani yara in baban shi zai ce baba a so mini velo ko saboda ya ringa hawa. Sai wannan mutum ya ce to Duk yaron da ya yi sallan asuba su 50 a masallaci, za a saya mishi velo. Radda ya sallar shi ta asuba ta 50, da velo zai koma gida. Aka yi ta sanarwa, yara duk suka ji, kowa zai kwanta, ba ta da asuba aka yi masallaci. Allah da ikon shi aka samu yara da yawa suka riƙe, uwan suka yi ta tada uban in ma bai zuwa masallaci, daga yaran asuba ta yi, baba tashi a je masallaci. Yara suka dage, aka yi ta ba su velina. Ba a nan ba ne ba natija take, natija tana gaba. Bayan wannan kwana 50 inda aka ɗiba, sai gashi yara sun miƙe bayan shekaru, daga lokacin asuba ya sun tashi ba su iya barci, tuni sun saba, jikinsu ya dage, sai sun je masallaci sun yi sallah asuba. Wannan wani tsari ne na tarbiyya. A matsayinki na uwa, kina iya dora ma yaron ki kado, ki ce mishi zan maka kaza, amma sai in kayi kaza da kaza. Yaron zaka gani shi hankalin shi bai kawo da cewa ibada ake koya mishi, a wannan abin da aka ce za a bashi nan ne hankalin shi yake zuwa. Amma dai ba'idin nazar shine ana koya mishi wani abu nan gaba wanda zai zamanto ya amfane shi. Abu na gaba shine ta'zir alaqatuhu bil Qur'an, ya zamanto an azzaza alaƙar shi da Alqur'ani. Wannan kuma babban magana ce, a sa ma yaro san Alqur'ani da san karanta shi. Wannan kuma yana da wahala in ya kasance ita karan kanta uwar bata da alaƙa da Alƙur'ani. So da yawa daga cikin gidaje akwai gidan da in ka shiga ka yi awa 4 a ciki, kai ko da za ka yi awa 5 ba za ka gama maulidin Alƙur'ani a cikin shi. Ballantana a ce wai za a karanta shi ko yaro ya gani ana karanta a gidansu. Uwar bata karanta Ƙur'ani, batta shuraren Alƙur'ani kullum. Malam ya ce arewa 24 hours, 24 hours ita ce take kallo, ba shuraren Ƙur'ani, ba a karanta shi. Yanzu yaro in ya taso, ya za a iya san akwai wani abu da ake karanta wa shi Ƙur'ani? Ba zai yi ba. Amma ya zamanto an alakanta zuciyar shi da Alƙur'ani. Hatta da kayan je da ake siyo ma yara, za a gani in mahaifiya balaguro ya so ma yaron shi je ko za a gani je inda ake so ma yara, yawanci je ne wanda a cikin su waƙe-waƙe ne adda kai ko da piano da gitar. To yanzu a yanda duniya ta ci gaba, hatta da je inda ake kawo ma yara, akwai je wanda na dannawa ne, wanda in ka danna shi zikiri suke yi da karatun Qur'ani. Me zai hana a so ma yaro irin wannan je din, wanda in ya danna zai ji ana karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim? In ya danna can zai jana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudh. In ya danna can sai jana Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi. Yanzu yaro in ya iya wa'innan abubuwan tun yana dan ƙarami, ba a taimake shi ba?
Sosai.
An taimake shi. Kina yana da kyau alakantar da yaro da karatun Alkur'ani. Ke uwa, matsayinki na makaranta ta farko, ya zama wajibi ki ringa nuna musu daraja Alkur'ani ta hanyar karanta musu shi da koyar da su karatun shi. Akan cewa wato koyar da Alkur'ani ga yaro yana sawa yaro ya zamanto crack a cikin 'yan uwan shi, kamar yadda za mu zo mu gani wataƙila a gaba. Abu na gaba shine ta'ziza irtibatuhu bi baitillah, ya zamanto an ƙarfafa alaƙar yaro da ɗakin Allah. Wannan kuma galibi aiki ne na uba, ba na uwa mace ba, saboda uba shi yake zuwa masallaci, mata a gida suke sallah ko. Mahaifi, in za ka je masallaci, yana da kyau ka ɗauko yaron ka kuje. Daga lokacin da ba ya kai shekara 7 ba, ƙasa da shekara 7 ma, in dai yana iya gane abubuwa, kuje da shi. Shekara 5, 6 duka. In za ka tai wajen karatu, ana karatu a cikin masallacin unguwarku, an sa darasin Ahadari, an sa darasin Ashmawi, an sa darasin Riyadu Salihin, kama shi ku tai ku zamna, ka zamna da shi a gaban malam ya zamna. Insha Allah wannan yaro in ya taso akan haka nan, ko bayan ba kai zai ci gaba da zuwa masallacin. Amma in ya zamanto uban ga nan cikin masallacin da muke nan ne gidansu, amma kuma ana darasi bai zawa, kullum ya zo ya dai gitta wuce, ko kuma sun ɗora fada nan suna shayi. In ɗan ya taso, ya ne zai taso kenan? Zai taso babu ruwan shi da masallaci, kuma wannan babbar asara ce. Abu na gaba da a gaggauce shine ta'azizu irtibatihi bin nawafil was sunan, a alakantar da yaro da aikata nafilfili da kuma sunnoni. Me ake nufi da wannan? Akwai ayyuka na farilla ko, kamar azumin Ramadan da ya wuce wannan. Sannan kuma akwai azumi na nafilfili, su ne wa'inda ake irin na azumin Alhamis da Litinin, irin su azumin Ashura da Tasuwa, irin azumin yau Arfa, irin azumin Ayyamul bid, irin azumin sitta Shawwal da sauransu. Wai wannan ana karantar da yara su ringa aikata shi ko kuma ƙyale su ake yi? Ana karantar da yara sunan wa'inda suke na rawatib. Hadisi ya tabbata daga Ummu Habiba, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, take cewa na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani musulmi wanda zai yi sallah a kullum raka'a 12 face Allah wannan raka'a da zai yi ba wai na farilla ba ke nufi, tatawwa ne, yayi su na nafila, face Allah ya gina musu gida aljanna. Wannan ku riƙe, a kullum daga rana an tauto kan tawada ka yi raka'a 12 ka yi rana tawada, banda salloli biyar na farilla, Allah zai gina maka gida a aljanna. Jira ake kawai ka mutu a saka. Ana koya ma yara wannan abin? To uwan ma bata yi, me za ta koya ma yara? Wa'anne ne wa'anne? Wa'anne su ne sunanin rawatib wa'inda ake yi biyu biyu
kafin azahar,
kafin azawar, sai kuma huɗu,
bayan azahar,
sai kuma na biyu bayan kuma biyu, sai kuma biyu na rakatan alfajir.
kafin
Wannan su ana yin su kayan aji masallaci ko na kayan asuba kawai. Wa'annan kun ga abubuwan ba su da wahala, biyu biyu biyu, shikenan ka kare, ya gina ma katin gida aljanna. Wa ma adraka ma aljanna. Aljanna akwai ni'ima ko? To amma dai ta ma'aikata ce, sai ka aiki zaka yi, kuma aikin ba mai wahala ba, cikin sauƙi. Allah Ubangiji ya sa mu ci.
Amin ya rabb.
Kenan sai a karantar da yara na filfili. So da yawa akan samu wasu daga cikin uwaye hatta da ayyuka waɗanda suke na farilla, in yaro yana yi, wallahi tausayin shi nake ji, Abdul bai iya azumin wannan, sai a ce da Allah an akwai mai kunu ya kawo a bashi. Wai an ware koya ma Abdul azumi ne, kuma wai yanzu a tausayin Abdul ake daga na bar ta yi, wallahi Abdul kina ga kamannin shi hasan sai a kama kunu. Tausayin Abdul dai. A ibada tana da wahala. In ana so a koya ma yaro, za a koya mishi da wahala ta ne, ya san akwai wahala kuma ya san Allah yake ma lada zai samu.
Ƙwarai.
Kinan sai a ajiye so a gehe. Da aka ce a bugi yaro in ya kai shekara 10 in bai sallah ba, ai an san kana son shi aka ce ka buge shi ko? Bugun shi zakka idan saboda haƙƙin Allah ne, in bai ban ya girma wuta zai je. Da ya je wuta ba gwara a buge shi tun yanzu ba?
Wallahi.
Gwara a buge shi tun yanzu. Kenan a ƙarfafa ma yara gwiwa ta hanyar alakantar da su da ayyuka wa'inda suke na nafilfili. Abu na gaba kuma na ƙarshe daga cikin abubuwan da za su taimaki mutum a samu yaro ya taso da tarbiyya ruhiyya shine zamanto a ƙarfafar da shi, a sa mishi a ran shi cewa duk inda yake Allah yana ganin shi kuma Allah yana kallon shi.
Sosai.
Yara da yawa a nan gurin ba a sa musu wannan abin. Wannan abin ne yasa yara da yawa a gida mutanen kirki ne. In ta zamna a gidansu kai ka ce sahabiya ce. In za ta makaranta ta ɗauko zabgegen hijabi hakkar ta ƙasa yake. Amma inda za ka laɓe ka taila kwal ɗinsu, in aka kirawo malamin su aka ce watan cinca zai ka a sake dubawa ne. To ita ce ta cuci uwayenta a gida mutum mai kirki ce, ta cuci malam a makaranta kai ka ce ta ce ga annabi nan. Amma kuma a cikin gari wa? A cikin gari su ne sitarorin garin.
Subhanallah.
To miye ya jayo haka nan? Saboda a gida ba a sanar da ita ba cewa duk inda ta tahi Allah yana kallanta. Wani daga cikin magabata yana karantar da ɗaliban shi yara, sai ya ba su dutse, aka kawo duwatsuna, sai ya ba su dutse ya ce to wannan dutsen abin da nake so da ku, kowa ya tahi ya je ya ɓoye wanga dutsen inda babu wanda zai gan shi, ya tabbatar ba a gan shi ba, kuma in ya ɓoye kan wanda ya gan shi, kan wanda ya san inda ya ɓoye, sai ku dawo ku gaya mani. Da aka ba su kowa ya ruga, wani nan da gudu, wani nan da gudu, wani ta cikin ƙuryar mamasha, ƙurya ya shiga ƙasan gado, ya liƙe ɗakin, ya jayo akwati, ya jayo akwatin ma ya samu wani kaya lulluɓe ya aji. Sai mutum ɗaya ya tsaya a gaban malam ya ƙara meƙe ƙawa. Ya malam ya ce kai ya aka yi baka tafi da dutsen ka na kana ƙara meƙe ƙawa? Ya ce a malam a dai duba maganar nan mi kace? Ya ce ta ne kowa ya ta inda ba mai ganin shi ya ɓoye. Sai ce malam akwai inda mutum zai je babu mai ganin shi ne? Ce ban gane ba. Ya ce to in na ta gidanmu na ɓoye, mamma ta bata ganni ba, babana bai ganni ba, akwai wani ido wanda yake gani na. Sai ce wanne ne?
Sai ce Allah yana gani. Yanzu wannan yaron me ya bambanta shi da sauran yaran? Abin da ya bambanta shi da sauran yaran shine shi wannan ya yi idrakin cewa lalle duk inda yake Allah yana gani. Allah subhanahu wataala yake cewa huwa ma'akum aina ma kuntum.
أينما
Allah yana tare da ku da sanin shi a duk inda kuke. Kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa wani guri yake cewa inna Allah la yakhfa alaihi fil ardi wala fi inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala wala fi sama.
شيء في الأرض عليه شيء في السماء.
Babu wani abu da yake ɓoye ma Allah. Inda tururuwa baka ce ko? Ai mun san tururuwa ko? Yanzu in tururuwa ta wuce ga tana aka ce ka mota me wannan, ka ce tururuwa, aka ce gwada mana santa, ka iya gwada san tururuwa? Wa taba ganin shi? Sai dai in su da yawa ne ko, sai a ce a wannan gidan tururuwa ne ga alama. Amma in tururuwa ɗaya ta wuce aka ce gwado santa ga jika 10, yaya ka samu jika 10 wannan? Ba za ka samu. Amma Allah saboda ilimin shi ya kewaye ko ina, da tururuwa za ta hoto a cikin duhun dare wanda babu horin wata, sannan kuma ta yi tahiya a saman bakin dutse, in ta wuce Allah yana ganin santa. Wannan shine Ubangiji, ilimin shi ya kewaye ko ina. In Allah ba za ka iya koyi mishi a ko ina ba. In aka sa ma yaro wannan abun, aka sa mishi tsoron Allah, kuma duk inda yake Allah yana ganin shi, ba zai yi wani abu wanda yake na ha'inta uwayen shi a ɓangaren tarbiyya ba, kuma zai taso da tsoron Allah a duk inda yake, zai zamanto kaifi ɗaya. Kenan wannan yana daga cikin abun da suke taimakawa yaro ya taso da at-tarbiyatul ruhiyya. Hanya ta huɗu daga at-tarbiyatul fikriya, ya ne za a yi a taimaki yaro ya taso da tarbiyya wadda take ta fikir, ya taso da hankali da tunani mai kyau? Kuma wannan yana da alaƙa da karantar da yaro da tarbiyyantar da shi akan tsari na addinin musulunci. Kada tarbiyyar mu ta zama irin tarbiyyar Yahudawa ce. Ƙarfe 8 daga 7 ta yi zaka yaro kai tashi, lokacin lakwal ya kusa, sauran awa 1, isauki kullum a retar kake zuwa. Amma kuma yanzu yaro yana ji ana ladaina hayya ala sala, sai ka ji uwa tana ƙara mana volume. Ana hayya ala sala, kina ƙara mana volume. Ƙarfe 7 ta yi kina kullum tashi kai kai retar. Kenan yaro me zai taso da shi? Zai taso da cewa a gidan mu an yi so lakwal akan mi? Akan sallah. Kenan dole a nuna mashi abubuwan da ake gabatarwa a kullum, ya zamanto akwai abin da yake khatul ahmar ne, ba tsallake shi. Duk abin da ya taso ka tsallake wannan. Shine karantarwa ta addinin musulunci. A karantar da shi addini, a karantar da shi Allah ya ce a tsaye da sallah, to a koya mashi tsaye da sallah. Allah ya ce a tsaye da a ba da zakka, a koya mashi tun yana ƙararramin shi cewa ko wani abu da yake ce ma zakka, in ka girma ka yi kuɗi zakka hudda ka ba ka taimaki talakawa da ita. Sai taso da wannan ruhi. Kuma abin da zai taimaka a haka nan ababe ne kaman guda biyar. Na farko, a karantar da yaro shari'a ta addinin musulunci.
Saura minti 3.
A karantar da yaro shari'a ta addinin musulunci.
Na'am.
Abu na biyu, a karantar da shi karantarwa wadda take ta Alkur'ani mai girma ta hanyar kai shi makaranta. Abu na uku, a karantar da shi wato ilimi na shari'a da hukumce-hukumcen shi. Abu na huɗu, a karantar da shi tarihin musulunci. Tarihin musulunci, yaya magabata suka yi rayuwa. Dan saboda an karanta mashi tarihin musulunci dan ya ji yadda suka gwagwarmaya, shi ma ya ɗauka yi. Kaga ana baka tarihin Sayyidina Abubakar, ana baki tarihin Nana Khadija, ba ana baki ne baki dan ki sha dariya a wuce, ana baki ne dan ki koyi da ita. Abu na ƙarshe ga gauce shine a karantar da shi manhaji na da'awa da kuma yadda ake yin kira zuwa ga Allah.
Na'am.
Hanya ta biyar ta kusa da ta ƙarshe kenan shine a tarbiyatul ijtima'iyya. Ya za a yi a ba yaro tarbiyya ta zamantakewa, ya ake zama da mutane. Duka wannan haƙƙi ne na uwaye wanda ya sun koya ma yaransu. Kuma wannan tarbiyya ta zamantakewa ana koya ma yaro ita ne ta hanyoyi kamar haka. Abu na farko, ya zamanto an alaƙantar da shi bi suhbati salihah. Kadda ku kuskura ka bar yaronka yana alaƙa da mutanen banza. Duk inda yaron ke ki san ina ya je da wa yake. Kirki ne suke yi ko kuma da mutanen banza. Kuma a ɓangaren wannan suhbatu saliha, ana malamai suna ba da shawaran abu uku, shine suhbatul bait, ya zamanto an san suwaye suke zawa gida wajen shi. Abu na biyu, suhbatul masjid, a ringa alakantar da shi, zamanto bashi da aboki kamar masallaci. Abu na uku kuma shine suhbatul madrasa ta awil amal, ya je makaranta wajen neman ilimi, in ba ka bai ta yi wajen ba shi dama shi ma dai ya dan samu lokacin da zai dan wasannin shi.
A ba shi dama ya yi ɗan wasanni da abokan shi yara ƙanana, yanda dai ba a tauye mashi haƙƙin shi ba, tunda yaro dole sai da wasa. A gaggauce abu na ƙarshe, na ga lokaci yayi kuma mallam ɗan ƙara wani minti ɗan ida sannan magana shine a tarbiyatul ta'abbudiyya.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Bayan haka yana da kyau yaron ka koya mishi mazakunta, musamman ɗa namiji. Kar ka bar shi ya zama rago, kar ka saki. Wato ya kasance wato yaron an koya mishi mazakunta. Don haka wato kar ka bar yaron ka koya mishi sana'a ya jama'a, musamman kuma wannan namiji da mace duk za su iya wannan abubuwa. Ma'ana mahaifiya da baba sa iya wannan. Yaron ka kar ka bar shi ya zama rago, kar ka bar shi ya zama bai da sana'a. Ka koya mishi sana'a, in ya je lakwal ya dawo, in ya je makaranta ya dawo, ya kasance akwai abin da zai saida. Saboda kekin da kike tsaye a kan shi, kina ba shi abinci dare da rana, kai baban da kake tsaye kana ba shi abinci dare da rana, yawa ya gaya maka wato za ka tsaya a haka? Shi yaron ai wata rana baba ne shi ma, sai an koya mishi yadda zai tsaya da ƙafafuwan shi, sai an koya mishi ya ɗauki dawo ya tafi kasuwa, ko ba komai don ka hudda mishi girman kai. Dan zai iya zama saurayi in ka ce ya ɗauki wani abu ya kai ma wato ainihin abokin baban shi a cikin bahu, sai ya ƙashin kumya, saboda kumya yake ji, bai saba ɗaukar wani abubuwan ba. To sai ka cire mai girman kai. Wannan wato ainihin mahaifi mace da ainihin mahaifiyar shi, ki yi ƙoƙarin din zaki ki hudda mishi wannan girman kan wannan. Girman kai kuma yana daga cikin ka ɗora ma yaro sana'a ya tafi kasuwa dan ya hudda kanshi, ya kasance cikin yara ya hudda kanshi, ya iya magana, ya iya gwagwarmayawa da ainihin abokan shi. Ya wannan haka ya kamata, yana daga cikin tsari na tarbiyya. Kai ya kasance yaro kawai sai dai ya tafi lakwal ya dawo ya wanke 10 ya sa 5, ya je makaranta ya dawo ya wanke 10 ya sa 5, ka kulle shi a cikin gida, kakka yi hakan. Zai iya girma bai san bai zai hudda kanshi. Don haka wato don wannan wato manzan Allah alaihi salatu wassalam, ai kowa ya tabbatar mamashi yana kamar shekara nawa ya rasu, ta rasu shekara 6 ko cewa kai lokacin ta yayi da ta waiwaye manzan Allah, saboda shi kaɗai gare ta, kuma ta tabbatar tahiya za ta yi ta bar shi. Magana ta ƙarshe ta gaya mishi cewa ta yi mishi ne kun rashuda, ka kasance namiji tsayayye, da ta mai da kanta kawai ta fara sai rasuwa kawai. To wannan magana yana tana ta kullum cewa an mamashi ta ce mashi ya zama namiji tsayayye. Don haka wato diyin zaki ki san zaki yaron ki ya zama tsayayye, kai ya zama rago a cikin abokan shi, kai ya zama rago. Duk in ke ga yana da kumya ɗaukar wani abu ko makamancin wannan, karya wannan kumya wannan sashe ya ɗauki ya bi titi da abubuwa na kumya har kumya ta fita. Wani yana daga cikin tsarin tarbiyya wannan. Allah madaukakin sarki ka taimake mu. Wato akwai tambayoyi da za a amsa mana, shine malam kenan zai amsa mana tambayoyin. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin abubuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai tambaya ta farko tana tambaya game da matar da ta mutu a cikin watan Ramadan. In za a rama mata azumi, za a rama na duka watan ne ko kuma na iya kwanakin da ta yi sai ta rasu a cikin watan Ramadan?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. To mutane kullum ana karatu, ana bayanai, suna gifta ta kunnayensu suna wucewa, ba sa fahimta me ake cewa. Wannan tambaya akwai abubuwa guda biyu da ya kamata a kalla. Abu na farko, Allah subhanahu wa azza wa jalla a alƙur'anance yayi bayanin farlancin azumin Ramadan akan dukkanin mu'mini, amma sai aka samu togaciya. In mutum ya kasance a halin balaguro Ko a halin rashin lafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhra. Shi yanzu ba ta azumi yake ba, an sabke mashi farlancin wannan azumi, amma ya mayar da shi a waɗansu ranaku na daban. Bai inda aka ce in ya mutu wani kuma ya rama mashi. Shi ne karan kansa iddatun mayarwa fi ayyamin ukhra, a waɗansu ranakun daban. To sai ya mutu kafin waɗancan ranakun, azumi ya sha da kofatan shi, babu dalili kuma da cewa sai ya rama wannan azumi, sai wani ya rama mashi wannan azumi. Ya gama bulaguran shi ya dawo gida, to ya ba bulaguro ya ci gaba da azumi ragowar da ya samu. Ya warke daga rashin lafiyar shi, shikenan yanzu ya ɗora ya ci gaba da azuminsa na ragowar da ya samu. Wayancan da suka wuce yana balaguro ko yana halin rashin lafiya, ayyamin ukhar sai ya mayar da su. To kuma sai Allah ya ɗauke ran shi kafin ayyamin ukhar, azumi ya sha da kofatarsa, babu wani dalili na rama azumi. Ina ba ta mu. To da wannan kuma a cikin azumin sai ta cika. Ya ilahi, ya za a ci a rama mutum azumin da ya mutu dama ban? To kenan na ba da ma ya rama mata, na ba da wacce ma ya rama mata. Ya kamata mu fahimci wayannan. Rashin lafiya ko balaguro an sha azumi, azumi ya wuce, masha Allah, yanzu ka samu lafiya, rashin lafiya ce, ka dawo daga balaguran kan balaguran ne, ga waɗansu rane ko na daban ban da Ramadan, shikenan sai ka rama azumin kanka. Wai kana cewa da muka duba ƙa'idar mazhabar Malikiya, suna ganin cewa azumin ya wuce baka kuma rama ba kuma ka mutu, ka samu damar ramawar baka rama ba kuma ka mutu. Malikiya suna ganin cewa za a iya rama mutum, amma su kaɗai suka faɗi wannan magana. Magana ce shaza. Hadisin da suke kafa hujja da shi hadisi ne a cikin ɗan ƙaramin littafin Umdatul Ahkam, gashi nan. Wannan baiwar Allah, a wata ruwaya mace, a wata ruwaya namiji, wanda ya yi tambaya cewa mahaifiyarsa ta mutu da azumi a kanta, azumi a kanta, ya rama masa, ya rama mata ko ta rama mata. Annabi rahama sallallahu ya mata misali cewa mai kike gani da a ce bashi ne wani mutum yake binta sai kika biya mata, ya biyu? Ta ce eh. Ce to bashin Allah shi fa dacewa a biya. Wannan mu duba in muka ɗauko sharhin Umdatul Ahkam, tana da sharhunan daban-daban. Ala kalla ka ɗauko na Al-Bassam, Taysir Alam, ko za ka ga bayanin wannan matar mai azumin wannan wanda aka ce sai an rama shi, azumi ne na bakance, azumi ne wanda kai ka ɗaukan ma kanka, ba azumin da Allah ya faranta maka ba ne. Ina da buƙata kaza a wajen Allah, ya Allah in na samu biyan wannan buƙatar na yi alƙawarin zai yi ma azumi ko uku ko huɗu ko abin da ka ɗaukan maka. Wannan bashi ne ka ɗauka, bashi ne ka ɗauka, ba farilla da Allah ya ɗora maka bace. Duk abin da Allah ya umarce mu mun samu damar yin shi mun yi, alhamdulillah. Wani uzuri ya taso wanda baka yi shi ba, to wanda nassi ya nuna za a rama sai a rama, kamar shi wannan azumin fa'idatu min ayyamin ukhra. Wanda kuma babu nassin da ya ce sai an rama, to babu dalilin zaka ɗauko shi ka dora maka. Na ba ta mu fahimta. Azumin da bashi ne ita ta ɗaukan makanta kuma ta samu damar kuma bata biya ba, kuma yadda ta ce za ta yi mata, shin za ta iya yi mata? Annabi ya tabbatar mata iya ta yi mata. Wannan shine kawai. Amma azumin Ramadan ba a ramawa wani, farilla ce da Allah ne ya aza mata, ba bashi ta ɗauko. Wannan bai Allah, Allah gafarta mata, Allah shiga ta rahama. Wannan shine ansa ita wannan tambayar, wallahu ta'ala a'lam.
Sai mai tambaya ta biyu take cewa malam, kamar wadda ake bin ta bashin azumi, tunda galibi mata suna shan azumi, to za ta iya yin azumin rakiyar wata na siti Shawwal ko kuwa za ta yi, ko sai ta rama wanda ake binta?
Duk ibada mai lokaci wanda lokacin in ya wuce ita kuma babu ita, to ana iya gabatar da ita ko da ta nafila ce, sannan kuma a rama ta farilla daga baya. Ramuwar azumin Ramadan a kanta tana iya sauke sitti Shawwal tun da shi abu ne mai lokaci, sannan ta rama wancan azumin. Ka Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa azumin Ramadan yakan to aiku wannan Kai ba za ka ce ba Aisha ba ta sitta Shawwal, ba ta saum yawm Arafa, ba ta Ashura, duk azumin nafila ba ta yi kwata kwata, balle ta samu ramuwar wancan har sai Sha'ban ya zo. Zai wahala ka kaddara wannan kai ma a zuciyarka. Kenan azumin nafila da duk wata ibada mai lokaci ana iya gabatar da ita akan taramuwa in yi so a yi taramuwa daga baya. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba take cewa malam, shi ana iya koya yaro wai karatun Qur'ani har sai ya girma ya harrace shi tukuna sannan a shiga koya mai hadisai da sauran littattafai?
To irin wannan kuskuren an tafka shi a baya, Allah ya gafarta mana da mu da raguwar iyayenmu da suka gabata. Wannan shi yasa da yawa muna da makarantar Alƙur'ani, babu inda za ka cire wasali ɗaya na sama kamar da shi ƙasa, ko na ƙasa kamar da shi sama, ko damma kamar da ta fataha. Sai abin da ya kamata, abin da ke wajibi yan uwa, lalle kamar da malam ya gabatar, wajibi mu karantar da yayan Alƙur'ani, mu tura su makaranta a karantar da su Alƙur'ani. Ka sa mashi risala haddace ko umdatul ahkam, ko ba haka ba, da kaɗan da kaɗan abubuwa suna tafiya. Allah taimake mu. Sallallahu ta'ala alam. Na'am.
Sai mai tambaya ta kusa da ƙarshe take cewa malam, akwai addu'a neman arme ko kuma da za su dinga yi Allah ya ba su zuriya ta gari?
To wannan ina ga ba za a ce ga wata addu'a keɓantacciya ba. A yi amfani da kalmomin da aka fi sanin me ake gaya wa Allah. Addu'a tana da buƙatar wannan. Idan akwai wata addu'a da ka riga ka sani wadda ka haddace ta da harshen Larabci ko ma'thura daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ita za ka iya gabatarwa akan kowace addu'a. Amma matuƙar ga buƙatar ka, ga abin da kake so wajen Allah, bakka da wata addu'a ta harshen Larabci ko ma'thura wadda ta ƙunshi wannan abin, sai ka gaya wa Allah kokenka da harshen da ka fi sanin me kake gaya wa Allah. Allah yana jin kowane yare domin shi halicce ka, ya halicci yara. Wannan shine ala ya halin ki ta addu'a Allah ya baki miji na gari. Amma kuma matakin farko ke ma ki zama ta garin tukuna, ki zama ta garin yawa bi ma'anar kalma. Kuma salatul abin nan haja kika yi ƙarshen sallolin ki na farilla, cikin sujada ki, cikin tahiyya kafin sallama, guraren addu'a daban-daban, ƙarshen kiran sallah. Yanzu ka san wata matsala, wai ma mutane tukuna har yanzu ba su gane ba addu'ar ƙarshen kiran sallah cewa addu'a ce karɓaɓɓiya a wajen Allah. Haka kawai da kaji mai kiran sallah kana harkar ka baka ma damu da shi ba. Wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu cewa duk wanda ya ji mai kiran sallah to riƙa kwaikwayar abin da mai kiran sallah yake faɗa. Kalmar da ya faɗa ita za ka faɗa, kalmar da yake faɗa ita za ka faɗa. Har a zo akwai hadisi guda wanda ya ishara cewa ana canza hauƙala da hauƙala. Inda ce hayya ala sala, kai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Sai ka koma abin da ya faɗa shi za ka faɗa. Inda ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. To sai annabi ya umarce mu kai wa annabi salati, ka nema wa annabi wasila, kuma kai addu'a. Addu'a ƙarshen kiran sallah, tsakanin kiran sallah da tada iqama, addu'a a wannan wurin ba a juyar da ita. Sai mu ribaci irin waɗannan wuraren. To sai ki gaya wa Allah ko kanki buƙatar ki. Kawai wannan abubuwa su za mu riƙe insha Allah. Ba ni da wata addu'a da na sani rubutacciya wannan ta neman miji na gari ce. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba take cewa malam, tana neman shawara da Allah, tana nuna wa mijinta soyayya, yana nuna bai so. Ta ce wani lokacin har kashi ma ba ta akan wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan ba abin dariya ba ne. Ba abin dariya ba ne. Ba abin dariya ba ne. A saurara. A saurara. Ya isa. Ya isa. A nan akwai abubuwan dubawa. Akwai abubuwan dubawa. Ta yiwu akwai abubuwan da ke kike ganin shine nuna wa miji soyayya, kuma abin batsa ne. Abu ne wanda ma bai dace a shari'a ba. La'alla a kallon fim kika koye ta. Irin ta ce kuma ke so ki gwada wa mijinki ku riƙa yi, kuma la'alla gaban yara. Don babu mamaki gaban 'ya'ya ana ganin 'yan ƙanana ne ko sun ɗan fara wayo ko da abin da ya kama da wannan. Ki zauna kina nuna wa mijinki waɗansu abubuwa wanda ke a ganin ki soyayya ce, shi kuma ya ga cewa wannan abu abu ne da bai dace ba, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba ya bar ki akan haka gurgata. To me kuke nuna yanzu ma da ya gaya mana al'amuran da ake so mu kula da su tsakanin Mu da 'ya'yanmu wajen tarbiyyantar da su, wajen ɗora su hanya mai ɗorewa, mai fitarwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A dai yi nazari a ga soyayya wata iri ce ake son nuna masa, shi kuma yake kaucewa. Yake dagewa za ki wajen fahimtar me Allah yake so ki yi dangance da tsakaninki da mijinki. Menene Allah yake so, wata irin mu'amala Allah yake so tsakaninki da mijinki. Ki riƙa sauraron malamai, ki riƙa tambayar, wallahi zaki zama abin ƙauna a wajen mijinki fiye da kowane abin da zaki yi tunani a kai. Biyayyan nan, wanda ta mala yana bayani akan biyayyar da ya kamata mace ta yi wa mijinta, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mata. Wallahi da zaki sauke wannan haƙoƙin nasa a kanki, kai tsaye zaki ga cikakkiyar ƙauna da soyayya a wajensa fiye da wata hanya da zaki ɗauka ta daban wanda har shi ya ga bata dace ba, har ya kai ga dukan ki akan ta. Allah ya kiyaye. Allah ta'ala. Wannan shine ƙarshen tambayoyin da suka gifta gaban mu, kuma muka yi ƙoƙarin ansawa. Allah ya sa mun ansa daidai da yadda shari'a ta shimfiɗa mana. Kuskuren na ce maka na akwai gyara, amma bai iya alwala ba, bai iya alwala ba. To sun yawa abubuwa, ba abin da ya iya.